Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wa ya ce maka na gaji? Ta tambaya jikinta na ɗaukar ɓari sai wani zaro idanuwa take yi cikin tsoro. Murmushi ya cikin ran shi, how sweet, to tunda baki gaji ba, bari na gajiyar da ke. Ya faɗa tare da kunce towel ɗin jikinta. Ƙara ta ƙwalla haɗi da rungume shi da sauri saboda babu komai a ƙasan towel ɗin. Dariya mara sauti ya saki ganin yadda ta wani cikuikuye shi. Ka yi haƙuri, wallahi na gaji kuma ban gaji ba, ta faɗa cikin kuka tana sake ƙanƙame shi. Jin yana ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikin shi, daidai wajen kunnen ta ya kai bakin shi tare da hura mata iskar bakinsa tukun ya ce, ki nutsu mana Zulina. Kallon fuskar ta yake yi kamar bai taɓa ganin ta ba, can ya saki murmushi tare da sumbatar hannunta. Sannan ya ƙarasa sauka daga kan gadon haɗi da lulluɓe ta da bargo, saboda har lokacin babu kaya a jikinta kuma gashi ana sanyi. Shirt ɗinsa ya ɗauka a ƙasa tare da shigewa toilet. Sai da ya yi wanka tare da ɗauro alwala kafin ya tashe ta, towel ɗinta da yake ƙasa ya miƙa mata, ganin kamar ba ta son ya ga jikinta. Murmushi ya saki ganin tana ɗaurawa a cikin blanket ɗin. Ki yi wanka fa, ya faɗa yana shafe jiƙaƙƙen sumar kanshi. Gyaɗa kai kawai ta yi tare da ƙarasa shigewa abinta. Zama ya a wajen dressing table tare da ɗaukar rechargeable hand dryer ɗinsu. Ya busar da kanshi tare da mulke gashin da mayukan gyaran gashi. Yana gama zuwa jallabiya mai guntun hannu ya fito daga toilet ɗin, idanuwan shi yana kallon ƙasa. Zama ta yi akan stool kafin ta warware head towel ɗin kanta, sannan ta hau busar da kan. Ganin yadda take yi kamar an ba ta aron hannunta ya sa shi faɗin, ki bari mu yi sallah kafin ki sa kaya, kar lokaci ya gama ƙurewa. Khimar ɗin da ta gani ta ɗauka tare da zurawa a saman towel ɗin jikinta kafin ya tayar musu da sallah. Da ƙyar ta bari suka ƙarasa azkar ɗin safiya. Tsantsar baccin da ke cinta. Suna idarwa ta mirgina bacci a wajen ba tare da ta cire ko da himar ɗinta ba. A hankali ya ɗauke ta ya ajiye ta a kan gado tare da cire himar ɗin jikinta kafin ya sake lulluɓe ta da bargo, sannan ya fice daga ɗakin. Straight kitchen ya nufa inda ya ga su Faki da Maryam ɗinsa ko me suke yi oho. Sabahul khair, Fakir ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Lokacin da ya ga Murad, shi ma da murmushi ya amsa wa ƙanin nashi kafin ya amsa gaisuwar da Maryam take ƙoƙarin fitowa da abu daga cikin twin fridge ɗin kitchen ɗin. Me zan taimaka maka da shi? Maryam ta tambaya cikin ladabi ganin ya ɗauki porcelain cups a wajen zamansu. Gurin espresso machine ya nufa tare da ajiye porcelain cups ɗin yana faɗin, no, ki je da hungry mijinki. Gira ta ɗage wa mijinta tana taɓe bakinta, girgiza kai ya mata alamar ta yi haƙuri da buncin ɗin da yayansu ya mata yanzu. A wani tire ya ajiye su tare da ficewa yana faɗin, sai an ku. Kallon juna suka yi kafin suka feshe da dariya, shi kan ma ko kula su bai yi ba. A kan dining table ya ajiye tare da zaunawa yana kallon agogon da ke jikin bangon wajen. Ko minti ɗaya bai yi ba sai ga wani ɗan aiki ya ƙaraso. Da ya ƙaraso da donut pack a hannunsa. Cikin ladabi ya gaisar da Murad tare da bashi pack ɗin hannunsa. Plate ya ɗauka a kan dining ɗin tare da gogewa da towel, sannan ya ɗaura fries ɗin da suke cikin pack ɗin a kai. Goran mix ketchup ya sa a gefen tray ɗin kafin ya bar wajen. A gefen ta ya ajiye tare da kunna room heater, sannan ya dawo ya yaye bargon da take ciki. Juyi ta wanda ya sa towel ɗin suncewa saboda sanyi da ta ji ya shige ta. Murmushi ne ya suɓuce mishi nan ya ƙarasa wajen ta tare da tsugunawa a gabanta. Carab idanunsa ya sauka akan satin belt ɗin da yake ƙirjinta. Shafa wajen ya cikin mamaki saboda ɗazun kwata-kwata bai lura da shi ba.
Jiya da daddare haka iska ya hura mata ta yamutsa fuska tare da juyar da kanta tana mai turo baki. Iska ya sake hura mata a kunne ta ce, "Wai ni kam ba za a bar mutum ya yi bacci ba ne? To mutum bai san safiya ta yi ba ne?" Ya faɗa yana zaune da ita. Turo baki ta cikin shagwaɓa kamar wata ƙaramar yarinya. Shafa kumatunta ya ce, "I'm sorry, kin ji?" Gyaɗa kanta ta yi still bakinta yana gaba. "Oya, smile, kin ji?" Ya sake faɗa yana jan kumatunta da hannayensa. Murmushi ta sakar mai tana kallon kyakkyawar fuskarsa wanda yake mantar da ita baƙin cikinta. "That is my baby," ya faɗa tare da juyawa wajen bedside table ɗin kafin ya juyo har ta ja towel ɗinta sama. Ajiye tray ɗin ya akan cinyarsa bayan ya zauna a gefenta ya ce, "Your breakfast." "Wow, breakfast on bed? How romantic," ta faɗa cikin farin ciki mara misaltuwa. Miƙa mata porcelain cup ɗin yayi ya ce, "Anything for you, my dear. I love you. I love this artwork and I love the person who made it." Ta faɗa tare da sipping cappuccino da ke cikin cup ɗin. Tanɗe lips ɗinta ta yi ta ce, "Wow, ya ji madara wallahi." Haka suka gama breakfast ɗinsu cikin soyayya, da kanshi ya mayar da empty plate cup ɗin kicin sannan ya sake dawowa. Maganinta ya gani a gefe tana ƙoƙarin sha, ga allura ma har ta sa a ciki. Sauran kawai ta saka wa kanta ne. Gaban mirror ta ƙarasa tare da ɗage towel ɗinta sama tana ƙoƙarin ma kanta allurar. "Wait, bari na miki, kar ki yi overdose ki fara wannan baccin mutuwar." Ya faɗa tare da karɓar allurar a hannunta sannan ya soka mata romantically. Murza mata wajen ya ce, "Yauwa, har mun gama, amma sai ki wani soka wa kanki allura kamar wacce ba ta da kowa." Murmushi ta ce, "I'm feeling so happy." Rungume ta yi ta baya suna mai kallon cikin mirror ya ce, "Dan ma baki ji ni a cikin jikinki ba tukunna." Rintse idanuwanta ta ce, "Ba na so." "Me ba kya so?" "Don't you want to be mine?" Ya tambaye ta yana shinshina wuyanta. "Ai daman ni taka ce." "Asha, har yanzu ba mu zamo ɗaya ba. Please ki bari yau in mun shiga matrimonial home namu mu zamo ɗaya. I really need it." Ya faɗa cikin sanyin murya haɗi da ƙanƙame ta. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina jin tsoro fa." "Ba ki taɓa yi ba ne?" Ya jefa mata tambayar. Raba rungumar ta yi tare da jingina bayanta da wajen dressing table ɗin ta ce, "Na taɓa mana, kawai dai I don't like it ne." Ƙura mata idanuwa ya ce, "Why?" Ji tai ba za ta iya sake iya ɓoye mai komai ba. Cikin rawar murya ta ce, Daman ƙir ƙarar waya ya katse ta. Sakin ta ya ce, "Excuse me," tare da komawa gefen gadon ya ɗauki wayarsa. Kara wayar ya yi a kunne sannan ya ce, "Okay, I'm coming." Kallonsa take yi cikin neman ƙarin bayani. Wajen wardrobe ya nufa tare da ɗaukar kaya yana cewa, "Zulina, ana nema na a hospital. In na dawo sai mu ƙarasa maganar mu ko?" Gyaɗa kai ta cikin rashin jin daɗin katse sun da aka yi. Wajen ta ya ƙaraso tare da latsa kumatunta ya ce, "Ba zan daɗe ba, kin ji?" Kai ta sake gyaɗawa tana sakin fuskar ta. Wajen wardrobe ta ita ma tare da ɗaukar wani peach color ɗin riga tare da zurawa da sauri. Ganin ya kusa gama shiryawa kuma so take ta mishi rakiya zuwa waje. Turare ta ɗauka sannan ta feshe mishi jikin shi da shi kafin ta rungume shi ta ce, "You scent so sweet, just like the taste of your mouth," ya faɗa tare da sumbatar bakinta. Murmushi ta yi kafin ta ajiye mai takalminsa ta ce, "Wannan ya fi tafiya da shigar jikinka. Thanks," ya faɗa yana gyara wuyan rigar Adidas ɗin jikinsa. Har waje ta rako shi hannunsa riƙe a cikin na juna. Buɗe mishi mota ta ya shiga sannan ta zauna a kan cinyarsa tare da saƙalo hannunta ɗaya a wuyan shi kafin ta karɓi wayarsa. Hoto ta yi capturing nasa cikin soyayya wanda ko ita mai ɗaukar hoton ba ta kalli wayar ba, balle shi kuma uban soyayyar da ya shagala da kallon hasken ruhinsa. Tashi ta daga kan cinyarsa sannan ta kalli hoton da ta ɗauka ta ce, "Anya ma zan bar ka ka fita kuwa? Me zai hana?" Ya tambaya a hankali saboda gaba ɗaya ta gama kashe mai jiki har ji yake yi kamar ya fasa fita asibitin. "Allah ka yi kyau da yawa." Ta faɗa still tana kallon hoton wayar har da ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Miƙa mai wayar ta yi ta ce, "Gashi, kuma in ka fara driving ka tabbatar baka winding down ɗin glass ɗin nan ba, saboda ba na son masu fararen ƙafa Su kallon min kai saboda maybe zan yi kishi. As you wish. Ya faɗa yana kanne mata ido ɗaya. Murmushi ta yi tare da matsawa baya sannan ta rufe mai ƙofa da hannu ɗaya, ɗayan kuma na aikin wiping ɗinsa. Cikin farin ciki ya fice daga gidan, inda ita kuma ta shiga tana mai addu'ar dawowa falo. Tana mai addu'ar dawowa lafiya. A falo ta ga su Faki, zama ta yi a wajensu tare da gaishe su cikin fara'a. Ai mun zata yau ba za ki fito ba ne tunda muka ga oga da kansa a kicin da sassafe. Maryam ta faɗa cikin zolaya. Murmushi ta cikin jin kunya. Miƙewa ta ce, to na shige, maybe zuwa anjima na fito. Maryam ce ta sheƙe da dariya haɗi da faɗin, ai dole ki gudu. Ba guduwa ba ne ba, ta faɗa tana kallon Faki da ke kallon ta kamar TV har da guntun taguminsa. Dubanta ta mayar wajen Maryam ta ce, hala mijinki ba lafiya ne ko? Me kika gani? Sai da ta yi tafiya sosai sannan ta ce, na ga ya yi tagumi a gefe, ya dawo kamar wani soko ne. Bu, bata ƙarasa jin me Maryam za ta ce ba ta shige da sauri ganin ta yo tsokana. Cikin ɗakinsu ta gyara tare da kunna turaren Ami saboda shi ne favorite ɗinta yanzu in dai a turarukan ɗaki ne. Tana gamawa ta fita daga ɗakin sannan ta haura sama abinta. Duk da irin bala'in da take jin Maryam na ta kwararowa, sannu da dawowa yaya. Yauwa, ya faɗa yana shirin shigewa ɗakinsu. Ganin bai ga zulinsa ba kuma a tunaninsa tana jin tsayuwar mota za ta fito tarbarsa, amma sai ya ga akasin haka. Sannu da dawowa ya ji muryar Maryam daga wani wajen kicin ta faɗa. Cikin zolaya ya ce, yauwa antin kicin. Oh Allah, wai ni kam ku biyun nan a ina kuka koyo tsokana ne? Ni da nake shirin kawo ƙarar sista ashe dukkaninku bird of the same feather ne? Ta faɗa cike da takaici. Dariya ya tare da ƙarasa shigewa saboda a yanzu babu wanda yake son gani in ba zulin shi ba. Zuli na, I'm back, ya faɗa cikin murna lokacin da ya shiga cikin ɗakin. Wayam ya ga babu kowa. Zama ya a gefen gado yana kallon yadda ta canza tsarin abubuwan ɗakin. Ga ƙamshin da ɗakin ke yi. Murmushi ya saki sannan ya miƙe yana nufar hanyar toilet tare da faɗin, maybe yau ma baccin ne ya kwashe ta a bayan gidan. Yana buɗewa ya ga bata ciki, ficewa ya da sauri yana faɗin, ba ku ga Zulina ba? Kana nufin bata ciki ko dai wasan ɓuya take maka? Faki ya faɗa yana miƙewa daga zaunen da yake. Ina ga tunda ta haura bata sauko ba. Maryam ta faɗa lokacin da take goge hannunta da hand towel. Ga kuma chef ɗinsu sanye da apron da ta fito da tray a hannunta, da alama girki suka gama. Yauwa, thanks, ya faɗa tare da haurawa sama da sauri saboda daman gaba ɗaya ya gama mantawa da cewa gidan sama ne gidan nashi. Girgiza kai Faki yana sakin dariya ganin yadda yayansa ya wani ruɗe. To sai ku yi sauri saboda lokacin lunch ya kusa. Maryam ta faɗa cikin ɗaga murya sannan ita ma ta feshe da dariya. Ko kula su bai ba, asali ma bai san ko magana suke yi ba. Buɗe ƙofar ɗakin da yake da tabbacin tana ciki ya cak ya tsaya tare da ɗaura hannayensa a kunkuminsa. Yana kallon ta har wasu tagwayen ajiyar zuciya ya sauke. A hankali ya taka har zuwa inda take sannan ya tsuguna daidai wajenta yana ƙare mata kallo. Murmushi ya saki kafin ya shafi gefen fuskarta da ya ɓaci da paint. Fefar da ke rungume a jikinta ya cire sannan ya kalla. Kiss ya manna wa fefar cikin shauƙi. Ganin sak hoton da ta ɗauke su da su ne wanda har ma ya fi na cikin wayar kyau. Iska ya soma hura mata a fuska, murmushi ya saki ganin ta turo ƙaramin bakinta. As expected, saboda daman ya san ta tsani a tashe ta in tana bacci, kuma Allah ya gani shi ba zai iya jiran ta har sai ta farka da kanta ba. Wayyo ni! Ta faɗa kamar za ta yi kuka haɗi da juyawa da fuskarta. Daidai kunnenta ya kai bakinsa ya ce, buɗe idanuwanki, mijinki ya dawo. A hankali ta soma buɗe idanuwanta fes ta sauke shi akan fuskarsa da murmushi ke shimfiɗe a kai. Lumshe idanuwanta ta yi sannan ta sake buɗewa, murmushi ta sakar mai can ta miƙe da sauri tana kallon jikinta. Cikin rashin jin daɗi ta ce, me yasa ka dawo yanzu? Kallon rashin fahimta yake binta da shi, murmushi ya kaɗan ya ce, me yasa ba kya son na dawo yanzu? Turo baki dai ta ce, baka ga ban sake sabon wanka ba ne, kuma ai so nake ma na maka kwalliya. Karan hancinta ya ja ya ce, come on, tun da na dawo sai mu je mu yi tare ko?
Ganin yadda ta zaro idanuwanta ya sa shi faɗin, "Don Allah kar ki ce a'a." Wani yawu ta haɗiye sannan ta gyaɗa kanta cikin amincewa. Tashi ya tare da ɗaukar ta cak. Ya fara juyi da ita a cikin ɗakin cikin tsantsar murna. "Mu koma ɗakinmu ko mu yi a nan?" Ya tambaye ta cikin neman ƙarin bayani. Cikin jin kunya ta ce, "Mu tafi ɗakinmu." Bai sake magana ba, ya hanyar waje da ita da murmushi kwance a saman fuskarta. Still su Faki na ƙasa as expected. Kallon juna suka yi shi da Maryam sanda suka kusan shige, sai da suka kusan shiɗewa ya ce, "Hala karyewa ta yi ko?" Sai da suka kusan shigewa ya ce, "Hala karyewa ta yi ko?" "A'a, duk a cikin soyayya ne." Zulu ta faɗa cikin ɗaga murya ganin saura ƙiris su shige. Taɓe baki Faki ya tare da kallon Maryam, ita ma kallonsa take yi. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.